Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ga duk wanda ya san ba shi da aure, to bai kamata ya yi wannan haɗin ba, domin shi wannan haɗin na musamman ne aka yi shi domin ma'aurata. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda za ku ji, wannan haɗin babu wani wahala a ciki, domin abubuwan da ake nema abubuwa ne na kayan marmari wanda kusan muke amfani da su ko kuma muke ganin su yau da kullum. Da farko dai mutum zai samu kankana guda ɗaya mai kyau nunanniya. Na biyu kuma mutum zai samu madara milik ta gwangwani guda ɗaya. Na uku kuma mutum zai samu zuma tatacciya mai kyau. Na huɗu a samu ayaba kamar guda 5, ita ma mai kyau nunanniya. Yadda dai za a haɗa wannan haɗin shi ne, sai a ɓare ɓawon ayaban a yayyanka ƙananu. Ita ma kankanan sai a yanka samanta kamar yadda kuke gani a wannan hoton. A zuba sauran kayan haɗin a ciki a juya su haɗu. Idan mai gida da uwar gida sun gama cin abinci bayan tsawon minti 10, sai su ɗauko wannan haɗin a hankali suna hira suna sha kafin a je barci. Wannan haɗin dai ba zan ce komai ba, domin sai mutum ya gwada zai gani. Idan ma'aurata suna shan wannan haɗin, to lallai za su daina zargin juna a kan kwanciyar aure, don za su samu ƙarin gamsuwa da ni'ima da ƙaruwar ruwan maniyyi. Wannan haɗin dai sai kun gwada za ku tabbatar. Don Allah ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.